Shi wannan zalunci da dama daga cikinmu mukan afka irin wannan. Wani matashi ne yana ɗan shekara 15. Wata rana ya gama sakandare, mahaifinsa ya saya mar mota. Ana tafiya ana wasa da mota, kawai sai ya ga wata kariya da 'ya'yanta ƙanana sun zo za su tsallaka kwalta. A ransa kawai ya ce sai ya ji cewa bari ya take ɗaya daga cikin 'ya'yan nan don ya ga uwar ita kariyar kenan ya za ta yi. Ya ce da ya tunkari ɗayan kawai da ya taka shi pus, kawai sai fashe.
Inna lillahi.
Jinin wannan ƙaramin a wannan me ake kiran shi?
Dan kwikwiyo.
Dan kwaikwayon ya fashe, sai gashi har gilas ɗin motarsa.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kariyar nan tana ta kuka, tana ta haushi, ta zo ta tsuguna a gurin ɗanta da aka taka, ɗan kwaikwayonta da aka taka. Shi kuwa tafi yana ta dariya. Ya ce bayan nan ya girma ya zo ya yi aure, Allah bai azurta shi ba sai da ɗaɗai tal. Ya ce kuma wallahi duk sanda ya wannan abun fa, ya ce wallahi abun yana zuwa kwakwalwarsa yana tunawa. Saboda haka sai yake ba wannan ɗan nashi lura ta musamman. Bai yadda ɗan ya ja mota ba, bai yadda wanda bai yadda da direbancin shi ya ja shi ba. In za a yi wani abu yana zuba masa ido sosai kar wani abu ya zo ya same shi. Ya ce wata rana ya yi fakin ya tsallaka shago zai sayi wani abu, ɗan yana mota. Sai ashe ya bar walet ɗinsa a cikin mota. Sai ya ce wa ɗan ƙwalla wa ɗan kira, wane ɗauko min walet ɗina ka kawo min. Ya ce amma ka tsaya. Ya tsaya, uban shi ya duba hagu da dama, wallahi ba mota.
Mm.
Ya ce masa taho. Yana tahowa ɗan wannan motan da ta take shi.
Mm.
Jinin wannan ɗan sai ya fatsu a fuskarsa shi ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ya ce wallahi haka tana faruwa kawai sai tana abin da ya wannan ɗan kwaikwayon.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yadda jinin ya fatsu a glass ɗin, haka jinin ɗan shi ya fatso a jikin shi. Ya riga ya tafi babu. Saboda haka ibra a nan, darasi a nan shine musulunci ya hana zalunci ko da kuwa ga dabba ne.
Mm.
Shi yasa annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, in za ku yi yanka ma ku wasa wukar saboda kada dabbar ta sha wahala. Bai kamata ka zo wukar ka ba kaifi kana ta dadirawa kana ta yi ta wahala. Ka yi yanka ɗaya da kan ta ji zafi shikenan babu an gama. To wannan da dama daga cikinmu muna yin abu sai mu ɗauke shi ba komai ba, kuma daga baya mu manta, amma wallahi abin yana da yana bin mu.
Mm.
Saboda haka darasi ne a nan cewa mutum kawai a duk inda kake ka zama mai tausayi, ka zama mutumin kirki.
Mutumin kirki na.